Stand by, sir.
Ita ba sai ke ai yanzu ke za.
Sound. Sound.
Rolling confirm.
Okay. Roll cam. Action.
Ahmad, wanda ya sa ka ga na sako ta a gaba, ta zo mun a yanayi da ban gamsu da ita ba, ban gamsu abin da ta ba, kuma ba na so in je gare ta. Don haka na ce mu zo da ita. Gani ga ka, in ji menene ya faru har ya kasance cewa ka ce ta tafi gidansu.
To, Abba, dalili da ya sa na ce ta tafi gida, ita ta san dalilan gaba ɗaya saboda ita ta ɗauko maganar ta tafi gida. Ina ganin ya kamata a ce ita ta
Hankali na a tashe yake, kullum gani nake ina ba akan daidai nake ba. Wallahi rabon da na samu nutsuwa a cikin zuciyata na manta.
Sannu ustaziya, to sai ki je ki ta yi kin gani tafiya ta ma.
Oh Allah. Ina ganin ki shiru shiru dan nemi shawara a cikin kuma hatsabi ya kanki ko?
Darakta na yana.
A hirar gaban da Rabi ya ce wai wannan ne yake hana.
A live ne?
A hirar gaban da Rabi ya ce wai wannan ne yake hana siyan. Wai an ga scene ɗin before.
Fitila da tripod.
Wani tunani.
Yanzu wannan dole sun sa sai ana yin sa.
Dole ne. Ba sai ana yin sa ba, kana
Saka a waya na sai na ga lambar sunan namiji ne a ciki, ba ma sunan mace Salma ba. Ba ban shaida mata ba. Na nemi 'yan sanda su yi tracking number, aka yi, aka kirawo shi police station, ya amsa da lalle suna chatting da ita budurwarsa ce. Aka tabbatar masa da mata aure ce, ya shiga tashin hankali, ya ce wallahi shi bai sani ba, taɓa nuna mishi tana da aure ba. Hakan ya sa muka ci gaba da chatting da Zainab a matsayin ni ne Kabiru. Sun tara da duk chatting da bai dace ba da wasu abubuwa da yawa tare da ni. Har ya kai ga an zo lokacin da take buƙatar lalle sai na sake ta saboda tana son su yi aure ita da wannan Kabiru. Na nuna mata akan shi fa aure dole sai fa an yi kulki, idan har ita mace ta ce ita sai an sake ta, to sai ta bani kuɗin aure ko ta bani kuɗin da zai ishe ni aure. Zainab ta amsa da za ta bani ko nawa. Na ba ta kwana 10